'Ya'ya ado ne jama'a, kwalliya ce. Imma kwalliyar ta zama ta alheri, imma kwalliyar ta zama ta sharri. Ga wani can ana ce masa Walidu bin al-Mughira ko wani suna daga cikin sunaye, Allah ya ba mu labarinsa. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhida. Muhallin shahid shine wa banina shuhuda. Allah ya ce na bahi ƴaƴa da suke taruwa a gabansa su kewaye shi, yana tunƙaho da su, yana jin Allah ya yi masa ni'ima daga cikin ni'imomi. Kaga wannan ƴaƴa ne Allah ya bashi, amma suka zo mar bala'i. Ga su dai kwalliya ce, amma kwalliyar sharri. Dan daga ƙarshe Allah ya ce ku bar ni da shi, zan damƙe shi wallahi. Ayoyin ka karanta can gaba Allah zai gaya maka. To haka mu ma nan zai iya yiwa Allah ba mu ƴaƴan maimakon su zamanto mana kwalliyar alheri, sai kuma su zamanto mana kwalliyar sharri. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul kahfi, yace almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ƴaƴa da kake gani da dukiya ado ne da ƙawa na rayuwar duniya. Sai ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Sauran abubuwa na alheri, albaqiyatu salihat, abubuwan da mutum zai aikata don neman yarda da amincewar Allah, Allah ya ce khairun inda rabbika thawaban, sun fi alheri a gurin Ubangijinka wajen samar da lada ga bawa, wa khairun amala. Kuma in kana neman abin da ya cancanta, ya fi cancanta ɗan adam musulmi ya yi buri ya samu, to ya samu waɗannan. Don haka ‘ya'ya ado ne, ko dai su zama adon alheri, kamar a ce Allah ya baka ‘ya'ya guda 10 kuma dukkan su hafizan alkur'ani ne, alherin Allah ya same ka. Kamar a ce Allah ya baka ‘ya'ya guda 20 ko 30 ko 25, ko ba su haddace ƙur'ani ba dai babu mutumin banza a cikinsu, gaba ɗayansu ‘ya'yan Allah da annabi ne. Na ce ‘ya'yan Allah da annabi ba ina nufin su suka haife su ba, a ina nufin ‘ya'ya ne wanda suke da alaƙa da biyayyar Allah da biyayyar annabi Muhammadu. Wannan idan Allah ya maka wannan, to ka iya kwalliya da ado da wannan ‘ya'ya, amma ta hanyar alheri. Akwai waɗanda na sani ni da kaina, kuma wala Allah kai ma ka san wasu. Mutum za ka ga yana da ‘ya'ya 10, maza da mata, ko maza zalla ko mata zalla, amma wallahi ba za ka shuna ƙwaya ɗaya a ce maka wannan mutumin banza ba ne ba. Ba za ka shuna ƙwaya ɗaya a ce maka wannan ɓarawo ne ba, ko a shuna ƙwaya ɗaya a ce wannan mazinaci ne ba, ko a shuna ƙwaya ɗaya a ce wannan ɗan luwaɗi ne ba, ko a shuna ƙwaya ɗaya a ce wannan ɗan zamba cikin aminci. Duk damfarar duniya da ka sani to da shi ake yi.